Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. To yan uwa, salamun alaikum. Karatun da ya gabata, wato mun kammala karatun izu na biyu gaba ɗayansa, a inda muka karkare da suratul Tariqi, sura ta 86 mai ayoyi 17. Cikin nasara da taimakon Allah ta'ala mun karanta ta daga farko har ƙarshe. Yanzu za mu tashi akan sabon simini, sabon rubu, sabon izu, kuma sabuwar sura, suratul La'ale. Da farkon farawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai malam.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa sabbih isma rabbikal a'la. Shi lafazin sabbih guda ɗaya ne a cikin Alƙur'ani, sabbih irin wannan. Amma akwai sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul Hakim, wato sura ta 57, suratul Hadidi, aya ta farko. Sannan bayan ta akwai sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul Hakim a cikin suratul Hashari, sura 59, ita ma aya ta farko. Sai yar uwarta suratul Saffi, sura 61, ita ma aya farko kamar suratul Hashar take, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul Hakim. To duka wannan sabbaha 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 guda uku. Sai wannan kuma sabbih isma rabbikal a'la, sabbih. Sai lafazin isma rabbika a haɗe, isma rabbika shi kuma guda uku ne, al'a'la kuma guda tara. Shi wancan isma rabbika ɗin akwai ismu rabbika guda ɗaya a cikin suratul Rahman, izu na 7, sura 55, daidai aya ta 78, da ya ce tabaraka smu rabbika dhul jalali wal ikram. Tabaraka smu, ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Amma isma rabbika su su uku ne. Ta farkon tana cikin suratul Muzammil, izu na uku, izun uluhiyya can da muka buro, sura 73, aya ta 8, da Allah ta'ala ke cewa wa dhkurisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Sai kuma halati alal insan a cikin dai izu na uku din, sura ta 76 a cikin Qur'ani, ita kuma aya ta 25, faɗin Allah ta'ala wa dhkuris ma isma rabbika wa dhkuris ma rabbika bukuratan wa asila. Sai kuma wannan suratul La'ale kan izu na 1, sabbih isma rabbika, sabbih isma rabbika. An gani? Sai lafazin al'a'ala kuma ayoyi tara ne. Akwai a suratul Nahl, sura 16, daidai kan aya ta 60, da Allah ta'ala ce lillazina la yu'minuna bil akhirati masalus sau'i walillahi masalul a'la. Dai kenan. Sai a izin ɗahi, sura ta 20, aya ta 68, bayan Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Sai sura ta 30, suratul Rum, ita kuma daidai kan aya ta 27, da Allah ke cewa wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalul a'la. Sai kuma suratul Yaqdin, wato cikin suratul Safati, sura ta 37, ita kuma aya ta 8. Bayan ya ce wa hifzan min kulli shaytanin marid, sai ce la yasamma'una ila al-mala'il a'la. Sai suratu Dawuda, wato suratu Sad, ita kuma ita ce sura ta 38 a daidai kan aya ta 69. Can bayan Allah ya ce qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun, sai ce ma kana li min ilmin bil mala'il a'la. To sai ta shidan tana cikin wannan jami, sura ta 53, ita kuma daidai kan aya ta 7, da ya ce in huwa illa wahayun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. To sai kuma ta bakwai tana cikin wannan zi'ati can da muka baro a cikin izu na biyu, sura 79, ita kuma daidai kan aya ta 24. Bayan Allah ya ce fa arahul ayatal kubra fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a fa hashara fa nada fa qala ana rabbukumul a'la. To sai ta takwas din ita ce wannan kan izu na 1, suratul A'la, sura 87, aya farko, sabbih isma rabbikal a'la. Guda takwas kenan ko? To tara ne. Ta cikon taran tana cikin Wallaili, sura ta 92 a cikin Alqur'ani, daidai kan aya ta 20, da Allah ke cewa wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la. To su kenan a'la a'la guda tara. An gane? To Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa sabbih, tsarkake, isma rabbika. Lafazin sabbih zai zama to fi'ili amri ne, ma'anarsa nazzah, tsarkake, nazzah fi'ili amr, sabbih fi'ili amr, wa fa'iluhu fa sai zama damirun mustatirun taqdiruhu anta, sabbih anta. Isma rabbika sai zama mafa'ulun lahu, shi isma zai zama mafa'ulun lahu, sannan rabbika zama to mudafun ilayhi. An gane ko? Sabbe isma rabbika. To shi kuma lafazin al'a'la sai zama sifatun li rabbika. Sabbih isma rabbika, shi rabbika din to al'a'la kuma yana iya yiwuwa ya zama to sifa li ism, da ka ce sabbih isma, aka ce sunan mai renanka, shi sunan al'a'la shine mafi girma. To kuma sabbih isma rabbika, tsarkace sunan mai renanka, to shi mai renanka din shine al'a'la, duka biyun zai yi. An gani? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sabbih, tsarkake, isma, sunan rabbika, mai renanka Allah, al'a'ala, wanda yake mafi girma. Ka ku kula da wannan karatu. Sabbih, tsarkake, isma rabbika, sunan Allah mai renanka. A nan ka kalli zubin ayan, ba Allah aka ce a tsarkake ba, ko na ya ce ka tsarkake sunan? Yes. Akwai kuma guraren da ake sha ka tsarkake Allah ɗin ko? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ba a ce ismu ɗin ba ko? To kwanakin baya akwai maganganu da dama akan wasu ƴan uwa da suke magana akan suna, suna, suna. Nan ce Bismillahir rahmanir rahim, ne fasarta da sunan Allah mai rahama mai tausayi. To ismu Allahi ai ba sunan Allah ba ne. Allahu din shine sunan Allah. Ismu din sunan fasara ce Fasarta shine suna. Saboda su a ganin irin wannan malaman, in za ka yi sallah bai kamata ka ce bismillahir rahmanir rahim. In za ka yanka dabba ba za ka ce bismillahir rahmanir rahim. Saboda shi ismu din da ka faɗa ai ba sunan Allah ba ne. Ismu fassarar ta shine suna. Kun bai ci maganar kuwa? Da ya faɗa logic. Sai dai in za ka yanka dabba ka ce Allah. Yawwa, ka faɗi sunan wa? Ko shi Allah ko Allah. Haka haka, ko kuma in za ka yanka kwai. Eh, ya ce Allahu ko Allah ko Allah a irin karatun su. Kaga ai ƙoƙari ne da kuma fafutukar dai a yi daidai ko? Sabbih isma rabbikal a'la. To shi Allah kuma bai ce kawai sabbih sabbihillah tsarkake Allah ba. Ismu din dai Allah din da shi yi magana. Sabbih isma rabbikal a'la. Ka tsarkake sunan Allah mai renanka al'a'la wanda yake mafi girma. Allah ce wa malakumu Allah ta'kulu mimma dhukira. Tukuna a suratul Ma'ida sura 5 aya 3 da 4, bayan ya kawo hurimat alaikum al-maitatu wa damu lahmul khinzir zuwa ƙarshe, sai ce yasalunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka me aka halatta musu. Allah ya ce kul, ka ce uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa masu daɗi. Wa ma 'allamtum min al-jawarih, da abin da kuka sanar min al-jawarih na dabbobin da kuka yi wa rauni, dabbobin masu rauni. Mukallibina tu'allimuna hunna mimma 'allamakum Allah. Mukallibina kuna masu sakin karnukan ku, tu'allimuna hunna kuna koya karnukan naku, mimma 'allamakum Allah, daga abin da Allah ta'ala ya sanar da ku. Sai ce to fa kulu, ku ci, mimma amsakan alaikum, daga abin da suka kama muku. Idan karnukan ku sun kawo muku dabba to ku ci, amma wadhkuru smallahi alai, ba a ce wadhkurullaha alaihi. Me yasa? Haka ko wadhkurullaha a Qur'ani kan izu na 57 cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Fa idza qadaytumus salata fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseera. Ba ce wadhkuru ismallahi ba, ta kai wadhkurullaha kaseera. Fa idza qadaytum manasikakum, sai ce me? Fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Bai ce fadhkuru ismallahi ba. An gani? Fa iza wacan fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseera. Sannan a suratul nisa aya 103 kuma fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantum faqimus salat. Fa idza qadaytumus salata, in kun kare sallar, fadhkurullaha, ba ce fadhkuru ismallahi ba. Why? Me yasa? Fadhkurullaha, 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 wadhkurullaha, wadhkurullaha, amma ce Allah, amma ce Allah kai tsaye. Nan kuma wadhkuru ismallahi, ismallahi. Why? Ai akwai dalili. Yace fakulu mimma amsakana alaikum, sannan wadhkuru, ku ambaci ismallahi, sunan Allah alaihi. Haka a suratul Lan'ami sura 6 aya 118 Allah ya ce fakulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Fadhkuru, fakulu, ku ci, mimma, daga dukkan abin da zukira aka ambaci, ya ce zukira Allah ba, ya ce fakulu mimma zukira, fakulu mimma zukira Allah, fakulu mimma zukira smallahi. Why isma? Me yasa aka sa isma? Da wannan ya taɓa jan hankalin su. Yace kuma idan ka tsallaka aya ta 119 a cikin suratul An'am haka ya ce. Allah ce kai wa malakum, wai me ke gare ku ne ma da Allah ta kulu mimma zukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma tudirtum ilai. Wa malakum, me ke gare ku Da Allah ta'kulu, ba za ku ci mimma daga abin da zikira sumullahi aka ambaci sunan Allah alaihi akan sa. A cikin suratul an'am da in ka tsallaka aya ta 121 nan kuma sai ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqun. Kada ku ci daga dukkan abin da ba a ambaci ismullahi sunan Allah ba. A ce fakulu wala ta'kulu, ko kuma a ce wala ta'kulu mimma lam yuzkarillahu, sai ma lam yuzkar ismullahi alaihi. Me yasa aka ce ismu? An gane? Sannan a cikin suratul An'am in ka ji aya 138 Allah ya ce wa qalu hadhihi an'amun wa harsun Hijr la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim. Suka ce kuma wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alaiha iftira'an alaihi, la yadhkuruna isma Allahi alaiha iftira'an alaihi sayajzihim bima kanu yaftarun. Shi akwai dabbobin da la yadhkuruna, ba sa ambatar ismallahi, ba sa ambatar me? Sunan Allah. To irin wannan abubuwan shine nake ta ƙoƙarin jan hankalin su masu irin wancan tunani da wancan karatu. A nan gurin abin da Allah yake da mu, sabbih, tsarkake, isma rabbika. Bai ce ka tsarkake Allah ba, sai ka tsarkake sunan Allah mai rinaka. Sabbih isma, ba Allah za ka tsarkake ba, sunan za ka tsarkake. Isma rabbika. A cikin ɗahe aya ta 8 Allah ya ce, sura 20, Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allah babu abun bautawa da gaskiya sai shi, shike da sunaye waɗanda suke tsarkakakku kyawawa. Sannan a suratul hajji izu na 27, sura ta 22 aya 28 sai Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ko liyashhadu manafi'a lahum, sannan me? Wa yadhkuru me? Ismallahi, su ambaci sunan Allah. A dai suratul hajjin in ka je aya ta 34 kuma ya ce wali kulli ummatin ja'alna mansakan hum nasiku. A ba ita ba, wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fa ilahukum ilahun wahid. Ko ismallahi, ismallahi, ismallahi. A cikin suratul hajjin aya ta 36 ce wal budna ja'alna halakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Sai ce fadhkuru smallahi alaiha sawafa. Dabbobi in je a aikin haji, fadhkuru, ku ambaci ne ismallahi alaiha, ba fadhkurullaha ba. Sa'annan ya ce walaula dafa'ullahi nasa ba'dhum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru mi fi hasmullahi kathira. Masallatai da ake ambatan Allah, no, ake ambatan sunan Allah a ciki da yawa. To don haka sabbih isma rabbikal a'la, tsarkake isma sunan rabbika Allah ne. A cikin suratul nuri sura 24 aya ta 36 ya ce fi buyutin, cikin gidaje ko ɗakuna, azina Allah, Allah ya yi izinin an turfa'a, a ɗaukaka, wa yuzkara, a ambaci, fiha, cikin ta. Me za a ambata? Ismuhu, sunan wa? Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asa. Ismuhu, ambaci sunan Allah, sunan Allah, sunan Allah. To tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. A cikin Ar-Rahman aya ta 70. Tabaraka Rabbika. Kaga ba ce tabarakallahu ba. Tabaraka sai aka ce ismu rabbika. Ismu sunan na mai da ya tsarkake. Kamar da kuma ya ce tabarakal ladzi bi yadihi al-mulk, tabarakal ladzi nazzala al-furqan, fa tabarakallahu. Allah tsarki ya tabbata gare shi. To nan sai ya ce tsarkin ya tabbata gare ismu rabbika, tabaraka ismu rabbika dhul jalali wal ikram. Fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih, kai tsarkake, bismi aka ce sunan. Aya ta 74 a cikin Izawaka. Fasabbih bismi rabbikal azim. A dai Izawaka in kaje aya ta 96 kuma fasabbih bismi rabbikal azim. So ire-iren wannan abubuwan, sunan Allah, sunan Allah, sunayen Allah, sunayen Allah. Fasabbih bismi rabbikal azim a cikin Alhaqatu, Alhaqa sura 69 aya 52. Sana ya ayyuhal muzammilu da ya ce inna laka fin nahari sabahan dawila, aya ta 7. Aya ta 8 sai ce ne wa dhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Sana a halace alal insani aya 25 ya ce fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum athiman aw kafura, sai ce wa dhkur isma rabbika bukratan wa asila. Wa dhkurka, ambaci isma rabbika, me ba ce ka ambaci Allah ba, za ka ce ka ambaci sunan Allah. Sabbi hisma rabbikal a'la. A cikin sabbin in ka je ƙarshe ƙarshe anta kad afla man tazakka wa zakara isma rabbi, ya ambaci isma rabbi, ba ya ambaci Allah ba, ya ambaci wannan zancen isma rabbi, sunan Allah. Haka da wannan nake gaya muku, in za a yanka bismillah rahman rahim za a ce haka, idan za a yi fara sallah bismillah rahman rahim. Idan za ka fara sallah kawai kace Allahu, in ka miƙe yanzu kai ta cewa Allahu, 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 wata yi sense. Ko ka ce Allahi, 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 ko Allaha, Allaha, Allah ne. To amma shi Allah ce isma, sunan Allah aka ambata. Annabi Sulaiman ya rubuta wa matan nan wasiƙa, tace inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni an jo mun da wani littafi mai girma mai daraja, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tace innahu, shi littafin da aka je mun, min Sulaiman, daga Sulaiman yake, wa innahu, kuma ga abin da ya kunsa, ce aka yi bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. An gane? Sana annabi Nuhu jirginsa da yi, Allah ya ce bismillahi majraha wa mursaha, ko bismillahi, da sunan Allah ne majraha gudanarta, wa mursaha, in za ta tsaya ma bismillah za a ce sai ta tsaya. Kaga wace zai Allahu sai ta tafi, Allahu sai ta tsaya, ba a bismillah sai an saka ismu din. Zaka ko kula da kyau cewar da Allah ya sabbih isma rabbika, sabbih ka tsarkake. Me aikin tsarkakewa? Waye mai ba da umarnin? Allah. Waye ba umarnin? Kai. Me za ka yi? Me aikin? Tasbihi, tsarkakewa. Tsarkake, to me za a tsarkake? Ya ce Allah, sai ce isma, suna, isma rabbika, sunan Allah mai reninka shi za ka tsarkake. Akwai ayoyin tsarkake Allah suna nan da yawa. Fa subhanallahi hina suna fa subhanallahi, subhana rabbika, wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina, subhanallazi asra bi abdihi. Wannan duk tsarkake Allah ne. Fasabbih hu wa sabbih hu, ka tsarkake shi jiwa Allah lailan dawila, ka tsarkake Allah. Amma nan dai ba Allah aka ce ka tsarkake. Sabbih isma, tsarkake sunan rabbika mai rinanka. An gane kuwa?
Ana gane.
Rubuta Alƙur'ani a jikin allo. Da kai ta rubuta Ƙur'ani daga Fatiha har Nas, ka rubuta me? Ka Ƙur'ani daban ko? Rubuta sunan Alƙur'ani. Za ka rubuta ƙul huwallahu, za ka ta rubuta da Fatiha da Nasi da Falaki. Kaga su ne Ƙur'ani, sunan kuma daban. Zala ce wato tare da akwai ayoyi da suka ce ka tsarkake Allah, mun san su ko? To yau karatun sabo ne, ba Allah za ka tsarkake ba, dama kana tsarkake shi ko? Kana tsarkake shi dama, to ka ci gaba da. To amma yanzu wata doka ce sabuwa, yanzu ba umarta ka take ka tsarkake Allah ba, an san wannan kana yi. To kuma wannan doka ita ce za ka tsarkake me? Suna. Yaya ake tsarkake Allah? Kar a haɗa shi da me? Kar a haɗa shi da gurin me? Gurin ibada. Idan ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin wani wanda ba Allah ba a haɗe, ka tsarkake Allah? Ba ka tsarkake ba ko? Saboda ka haɗa umarnin Allah da umarnin wani. Wannan tsarkake Allah kenan. To tsarkake sunan Allah ba, idan ka haɗa sunan Allah da sunan wani, ka tsarkake sunan Allah? Sai ka ji mutum ya ce na rantse da Allah da Annabi ba zan yi abu kaza ba. Sabbih isma rabbikal a'la. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mun kai mun abu kaza. Sabbih isma. Shi wannan karatun ne ba koya maka tsarkake Allah ake ba, ka iya wannan tun daga sama, Bakara, Ma'ida, wace ce wace ce. To yau karatun koya maka tsarkake iya suna, ba Allah ba, sunan shi, duk inda sunansa yake ka tsarkake shi. Amma na lura su masu wannan na rantse da Allah da annabin ko da masu cewa dan Allah dan Annabi, na sha faɗa, gurin magiya sukan haɗa Allah da Annabi su yi magiya da su, gurin rantsuwa sukan rantsuwa da Allah da Annabi su yi magiya da su. Amma gurin addu'a a don't know ko suna sane ne ko kuma shi rashin sai ne ko consciously ne, in dai magana Allah ce to za ka suna ƙoƙarin sabbih isma rabbikal a'la. Idan baka da lafiya suka zo duba kawai a ce to anan Allah da Annabi su baka lafiya. Ni bai taɓa jin wannan ba. Kun tafi, to Allah da Annabi ya kai ku lafiya. To jama'a za mu tafi, to shikenan sai da safe, Allah da Annabi su ba mu alheri. Gaskiya ni ban taɓa ji ba. Kaga a nan gurin akwai sabbih isma rabbikal a'la, to ku kula da gurin isma sunan. Haka zalika a cikin sashen wasu ƴan uwa akwai waɗanda in suka tashi yin sallah su sai dai kai ta ambata Allah kawai, ko kai ta Allahu Allahu Allahu, ko Allah Allah Allah, ko Allahi Allahi Allahi, ko kuma ai ya ce qul da Allah aw da Rahman. Allah ya ce qul, Annabi ka ce udu Allah, ku kirayi Allah Allah, au ko kuma udu ku kira Ar-Rahman Ar-Rahman. To ko dai ka kira Allah ko ka ce Ar-Rahman in za ka yi sallah. Haka za ka yi ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta faɗa, sai ka gaji kai sujjada ka tashi. In shi wannan ai ba sallah kai. Kuma rashin gane wannan aya ce ta farkon suratul La'ala, sabbih isma rabbikal a'la. Idan ka miƙe ka ce Allahu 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 Allahu, in ka gama tsaf, ya suna abin da kai ambatan Allah ko, amma baka roƙe shi ba. Irin su waɗannan sukan ce ai idan ka ce bari ka roƙi Allah a sallah, Allah ladidi ba ta lafiya, ka ba ta lafiya, ai ladidin sunan wani ne wanda ba Allah. Kuma wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Da zaka kira sunan wani wanda ba Allah ba a cikin sallah, sai dai kai ta kiran Allah Allah. To ku kula da wannan, wato maganar sun taɓa zuwa mun ilimi. Nace ku kula, akwai addu'a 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 Fanadat mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi qala menene ma? A can ƙarshe ne, innaka sami'u du'a, aya 38 a Ali Imran. Du'a, addu'a'u, ku kula da ita. Sannan akwai kuma adda'awa, lahu da'awatul haqq, da'awa, kira, kira. Sannan akwai wato duk in kame da su wannan zaka ce da'a ya kira ko hunalika da'a ya yi ne. To akwai kuma nada, walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Nada wa nadainahu, nada iz nada rabbahu nida'an kafiya, shi ma sai ku ce me? Kira. To ku kula da me yasa, me bambancin da'a, nada, da illa du'a an wani da'a. Sai ka ce sai dai kira da kira. Sa'annan zakara azzikir wa zakara ya ambaci isma rabbi. To akwai zikiru ambatan da kai tsaye Allahun ake cewa, duk ga ayoyin na karanta mu kan izu na 57, wa zikrul laha fi ayyamin ma'adudatin, ba a ce wa zikru smallahi fi ayyamin ma'adudatin ba. Wai me yasa wa zikrul laha? Amma kuma gashi wa malakum alla ta'kulu mimma zukira sum, ba ce wa malakum alla ta'kulu mimma zukira lahu ba. Akwai zikiru lahi, akwai zikiru ismillahi. Me isa aka sa ismu? Dalilin shine a nan gurin aka ce sabbih isma, sunan, saboda idan ka tashi zaka yanka dabba din ko zaka yi sallah din, ismu rabbika zaka kira. An gane wannan? Yasa ce sabbih isma rabbikal a'la. Idan Zakariya ya tashi a cikin sallar da a ta Ali Imrana da ta Maryamu, duka ya faɗi sunayen wasu abubuwa wanda ba Allah ba. Rabbi habli min ladunka zurriyatan, sunan Allah ne? Zuriya ɗa ɗayyiba, innaka sami'ud du'a. A Maryamu ko hacce ake yarisu ni wa yarisu min ali Yaquba. Yaquba sunan mutum. Waj'alhu rabbi radiya, duk gasu. Wa kana timra'ati aqira, to har da matarsa. Amma duka in ka tattara abubuwan da in ka tattara ka sa su a jaka ka zuge zip ɗin, sai Allah ya ce Zakariya duk wancan abin da da duk abubuwan da ya faɗa, hunalika da'a Zakariya'u rabbahu. Allah kaɗai yayi wa da'a, Allah kaɗai ikira. Ashe da'a wato kaiwa kuka. Wane ya kai kukansa zuwa ga Allah. To ai kukan ya ƙunshi abubuwa da yawa da sunayen mutane, ko ba ka ba? Amma in ka tattara su, waɗannan mutanen da ka faɗa ai ba su kai wa da'a ɗin ba, da'awarka ko kiranka ai ba, ma'ana ba su ka kai wa kukan ba, su ne ƙorafe-ƙorafen naka da ka kai kukan zuwa gawa. Wannan kiran ko addu'ar ma'anarta kaiwa kuka zuwa ga. Daka ba aibu ba ne yayin da mutum zai sallah ya faɗi sunayen abubuwa da yawa. Duka shi na annabawan ma haka suke. In za su yi addu'a, in za su roƙi Allah ɗin, duka zaka ji sunayen abubuwa da yawa a cikin addu'a. Amma philosophy ɗin ko abin da ake so ka gane shine in ka tattara duk abu kalmomin da abubuwan da suka faɗa, ƙorafi ne suke kaiwa zuwa gawa. To shine sallah. Kaiwa zuwa ga Allah ɗin, a miƙa wa Allah wannan ƙorafe-ƙorafen shine sallah. Ko complain, ko kuma kukanka, ko damuwarka, ko fatanka, ko abin da kake so Allah ya ma, ko kai ya ma, ko ya ma wani naka, ko kai ya masa. In ka tattara matsalolinka, to Kai wa Allah din, to kai wa Allah din shi shi kadai, to shine sallah. Kai masa shi shi kadai, amma kada ka kai mishi kuma ka kai ma wani, to wannan kuma shine shirka. Amma ba faɗan sunan wani ba, a ba shi ba ne. An gane wannan? To sabbai ka tsarkake isma rabbika, sunan Allah mai rinanka.
Game da sallar Zakariya, shi kamar ita sallah kamar ce aka wala ta da wala ta wala ta ta ita Zakariya cewa aka izina da fara wani da an tafi ya abin.
Kaga matsalar ku shi ne nake gaya muku irin matsalolin ku kula sosai. Lalle ya kamata mu duba mu ce ai ga matsala. Ita sallah Allah ya ce ai wala tajhar bi wala tukafid biha. In dai sallah ce in kai ta a bayyana ba ce ba, in kai ta a ɓoye ma ba ce ba. Ko? To mece ce kar ka bayyana kar ka ɓoye? As-salat. Wanda ita ce kuma addu'a. Haka ne? Domin fanadatul mala'ikatu wa qa'imun yusalli, kuma da'a da'a kira'i irin na kaiwa kuka. Allah ya ce to as-salatu ita ce ba a bayyana ba a ɓoye. Amma cin ta suratu Maryama sai ice izime kai bi ce izi da'a rabbahu da'awatan ko addu'a an du'a an kafiya ko ake shi bai ce izi da'a rabbahu du'a'an kafiya ba, sai ce nida. Shi zan gaya muku akwai addu'a akwai annida. Nada na nada ya yi kira. To sifa ta kiran da i ita ce nida an kafiya, ba kiran da fatan baki ya je ko ya isha ɓoye ba. Sifar kiran wato misali ya tattaro ƙorafe-ƙorafensa ya gaya wa Allah bisa shar'in da Allah ya shar'anta, kada a bayyana addu'ar, kada a ɓoye ita addu'ar. To amma siffar naduwa kiran da in a ɓoye i ba a fili yayi a waje ba, ko a cikin ɗaki ko a cikin masallaci ko da daddare. Siffar ce ta kiran a ɓoye, ba abin da ifurta da bakinsa ne i a ɓoye ba. Shi sa bai ce mata du'a ba, ce nida. An gane? To bayan wannan kuma izina da rabbahu nida'an kafiya, amma qala rabbi ko ya ce suka yi ta magana Allah ka yi kaza, ka yi min kaza, ka yi min kaza, ba kawai can cikin ransa kawai saka yi faɗa. Kira ne wanda yake na addu'a, shi ko addu'a ba a bayyana ta ba a ɓoye ta. Amma shi ko wancan kana iya yin abu a ɓoye. Ka gane abin da nake nufi? To bayan wannan kuma, bayan mun iya bambance nada da kuma da'a, sai kuma zakara. Azzikr wa zakara isma rabbihi fa salla, ambatan sunan Allah da kuma ambatan Allah. Yayin da ka miƙe kake sallah, idan ambatan Allah kawai za a yi kai ta cewa Allahu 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 ko Ar-Rahmanu Ar-Rahmanu, kai ta yi, kamar kai sujjada. To shi wannan aikin da kai yaya sunansa? Na farko ba za ka kira shi as-salatu ba, don as-salatu suna nufin ka kai korafi da kukanka zuwa ga Allah. Sai ka yi roƙo, roƙon shine sallah.
Shi ne neman tsira.
Neman tsira kenan, wata buƙata ce ne ka kai. Amma idan ka awa ɗaya kana Allahu Allahu Allahu, ba kai wato babu wani korafi tsakaninka da Allah, mana babu wani abu da kake so Allah yi maka, babu addu'a a ciki, ba wani abu da ka nema.
Ka daina da amma baka yi ba kwanci.
Eh, ba addu'a a ciki.
Kamar dai kai ta haka haka haka.
Haka yake. Eh, amma kaka ce Hassan din tunda da
Sai Annabi Musa.
Eh. Wa aqimis salata, kaji ko? Ka tsaida addu'a sallah li zikiri domin tunani. Ka tsaida sallah addu'a domin tunani. Kenan Annabi Musa Allah na gaya mu cewa ya zama to yana roƙon Allah akan lokutan da Allah ya shimfiɗa. Wannan za ta sa ka riƙa tunawa da Allah. Irin su ɗaya da wazkur rabbika ya ce Fi nafsika tadarru'an ko wasu kun rabbaka idza nasit. An gane? To sai ce sabbih isma rabbika. Annabi ka tsarkake isma sunan rabbika mai rinanka Allah al'a'ala. To wane ne al'a'ala? Shi Allah ne? To ai ba zancen sa ake ba wannan aya. Zancen ismuhu ake. Annabi sabbi ka tsarkake. To me zan tsarkake? Sai ka ce isma rabbika. Ba Allah ka ba. Sunan Allah. Shi sunan na Allah. Ai ka san sunansa ko? Eh to tsarkake sunan Allah al'ala. Shi shi sunan Allah wato yana da girma.
Sunan
Suna ne al'ala, suna ne mafi ɗaukaka, da haka ka tsarkake shi. Annabi ya tsarkake sunan Allah. Wato wurin muku abun gwari mu yi yadda za mu gane. Allah daban, sunansa daban. Haka ne? Ko? Muna iya rubuta sunan Allah, amma ba ma iya rubuta shi Allah, tunda ba rubuta shi ake ba. Muna iya taɓa sunan Allah, amma ba ma iya taɓa Allah. Da idanmu muna iya ganin sunan Allah, haka ne? Amma da idanmu ba ma iya ganin, ashe sunan daban, mai sunan daban. Haka ne ko haka ba ne ba? To yanzu shi sunan, shi mai sunan, ajiye shi gefe guda, ba zancen sa ake ba, zancen wa ake? Shi sunan dai da muna iya gani, muna iya tabawa, muna iya rubutawa. To zancen sa ake a nan gurin. Sabbih isma rabbika. Annabi sunan Allah mai renanka wanda kana iya rubuta shi ɗin nan, kana iya ganin sa da ido, kana iya taba shi. Ko? To tsarkake shi al'a'ala. Suna ne al'a'ala, mafi ɗaukaka, mafi girma. Don haka a nan gurin wasu ayyuka ne guda biyu waɗanda sai ka bi a hankali a hankali zaka ga mun shiga cikin masifar rashin yin aiki da wannan ayar cikin rashin sani. Ba zancen sallah take ba, ba zancen kai ta tasbihi ba ne, ba no. Shi sunan shi Allah an koya maka tsarkake shi tun daga Bakara har zuwa wasu mai wadari. Amma ka wuce ka je can fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Aya 3 a suratul Nasr, sura 110 ko idza jaa. Kaga fasabbih, ka tsarkake, bihamdi tare da godewa, ka tsarkake ka gode wawa ko kuma me rabbika. Fasabbi bihamdi rabbika, ba isma rabbika ba. Fasabbi bihamdi, ka tsarkake ka gode wa kai tsaye wa rabbika. Wastaghfir hu, zaka tsarkake Allah, ka gode wa Allah, ka roki gafarar Allah. Nan zancen Allah ake, ba sunan shi. Amma a izaja ake nan, amma nan sabbi ba zancen Allah ake ba, zancen sunan Allah ake. Bayan ka kware, ka koya, ka waye, ka iya, kana yi, ka saba tsarkake Allah a baki da gaɓoɓinka da zuciyarka. In dai shi Allah ne, na farko babu wani wanda in Allah ice a yi abu kana yi, wani ma zai zo ice a yi, ka haɗa. In ka haɗa baka tsarkake Allah ba, iza ja'a wal aflat, ita za a ja maka a gurin. Amma yayin da zaka haɗa sunan Allah da sunan wani akan abu guda, to a nan kuma baka tsarkake ba Allah ba, nan kuma sunan Allah baka tsarkake shi ba. Yanzu mu gane tsarkake Allah, mu gane tsarkake sunan Allah, duka biyun su zamanto dama da hagu muna tafiya da su, muna aiki da su a yau da gobe rayuwar mu. Tsarkake Allah, tsarkake sunan Allah. An gane? To gaba kuma fa.
Allazi khalaqa fasawa.
Allazi shine wanda, shine sunan Allah kenan, shine wanda kalaka yayi halitta, ba kuma a'a sunan ne yayi halitta ba. A can an gama da maganar sunan mai renanka, ka tsarkake shi. To shi mai renan nan naka shine wanda kalaka yayi halitta, fasawa kuma ya daidaita halitta. Allazi khalaqaka fasawwaka, sannan fa'adalaka. Suratul Infidari, sura 82 aya 11.
Ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Kai mai mantuwa, me ya rudar da kai ka bar rabbika Allah mai renanka alkarim mai girma, allazi wannan wanda kalaqaka, allazi kalaqa, allazi kalaqaka fasawwaka, fasawwa kuma fa'adalaka, ya daidaita ka, ya halicce ka, ya daidaita ya halitta ka, ya ma komai daidai, ne fa'adalaka, ya maka komai daidai. Allazi khalaqa fasawa. Shi Allah ɗin nan ɗaya daga cikin dalilan da yasa za mu girmama sunan shi ma ba shi ba. Hey, shi fa Allah sunan nasa, in aka ambaci sunan nasa ta ƙashe irru minhu juludul ladina yakshana rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Ala saraka to wannan mai wannan sunan ga girman sa ka sani, sunansa ma ka ji yadda sunansa yake, an ce a tsarkake shi. To shine ya halitta kuma idaidaita halittar. Sannan kuma wallazi
Wallazi qaddara fahada.
Wallazi kuma shine wanda kaddara fa qadarna fa ni'mal qadirun. Shine wanda ya kaddara, ma'ana kaddarawa yayi plan, ya shirya abin da zai yi, kuma yayi hukunci, ya hukunta abin ya yiwu. Kaddarawa wato ya tabbatar da yiwuwar abin da ya tsara, ya tsara abu kuma ya tabbatar da shi, shine ya kaddara, wato ya sa ikonsa akai, ya tabbatar da abu. Wallahu ala kulli shay'in qadama qadirun. Allah mai cikakken iko ne akan komai, ma'ana mai cikakken kudura ne, wato iko in ya shirya abu, abin sai ya yiwu. A ba tsari ba, idan wato aiwatar da abu, aiwatar power ta aiwatar da abu, shi ya tsara abun shine abin da ini fata, kamar ce ya yi nufi, fa'alun lima yuridu, shi mai aikatawa ne game lima yuridu, abin da ya tsara, to tsarin kenan. In ya tsara abu, to aikata shi din, to kudura kenan, ikonsa ne akan yin haka. Sai ce to Allah shine mai wannan cikakken ikon da yi kuma fa fahada, kuma sai zo ishirya. Ka san shi Allah ko ana nan ana nan asalin da ya halicci mutum, ya ba mutum umarni, Adam ka ci komai a itace a aljannan nan, ga wata itaciya kar ku kusance ta, za ku zama azzalumi. Shi faɗa musu dokoki, sai mai ba sai bi ba. Umarnin gaba ɗaya na ku yi da kar ku yi daga waiki? Daga Allah. A iya alaƙar Allah da Adamu, ba inda Allah ya koya wa Adamu ya saba masa, amma ya koya masa ya masa biyayya. Ga umarni kuma ga hani. Ko amma sai ja kuna kan cewa to fa ya kiyaye. Kenan abin da aka ce yayi, to ba yadda za kuma Allah ya zo ya ce to kuma karka. Abin kuma da ya hana shi ba zai ce to i saba mu. Kenan sabo da bata da halaka, wanda duka in ka tattara su, mu ne daga gurinmu ne, mu ne muka kirkire shi, mu muka halicce shi, aikinmu ne, mu ne, mu mutane, mu muka kirkiro shi. A juya wa Allah baya, wannan aiki ne na mutum. Amma yi wa Allah biyayya, wannan kuma Allah daga gare shi ne. To shikenan, sai Allah ya ce wa Adamu bayan ya koro su daga gonarsa, ya ce to fa in ma ya atiyannakum minni hudan, wato dan ka san ma ba shi koya musu ko ice da su su saba mishi ba, suna yin saban sai ce to alam an hakuma antil kuma shajara, yanzu ni ba na hana ku wannan bishiyar ba, ban ce ka ku ci ba. Wannan yana cewa shi a ra'ayin Allah, a tsarin Allah, kada me su ci. Shin da suka yi baya cikin tsarin Allah, wannan su suka yi wa kansu. Shi sai ya kalubalance su ce ban hana kowa, ya kuma ba su dama ta su kare kansu. Bisa kuka ce why ba na hana kowa, har na ce muku kaza da kaza da kaza. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu tawwabur rahim. Aya 37 a Bakara. Sai Adamu ya karɓi wasu kalmomi da gurin Allah. To kaga taimakon Allah kenan. Ya saba wa Allah ba Allah ne, ba gurin Allah ya karɓi kalmomin saba wa Allah ba. Amma da isaba din, dan ka san Allah shi kullun a ɓangaren Fahada yake, sai ya ba shi kalmomin da zai riƙa faɗa don su sulhunta shi da Allah. Shine a Araf aya 23 ta ce, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aka zama lafiya. To da ya koro su sai ya ce fa in ma ya atiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku da gare ni, to shine kaji wanda zai kaddara ba hada. Shi Allah shiriya ya aiko duniya ba bata ba, ba shi ya aiko halaka da bata ba, a'a shiriya ce ya aiko. Fa in ma ya atiyannakum minni hudan, shikenan wani abu mai suna hudan shiriya zai zo muku ba bata ba. Idan shiriya ta zo muku da gare ni, to faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wanda ya bi ya tsira. Amma fa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, wanda ya juya baya kuma za a yi masa azaba. Asalin abun shari'a ce ta zo ba bata ba. Shi isa ya ce a aya ta 138 a cikin Ali Imrana, ya ce haza bayanun linnas, wannan bayani ne ga mutane. Sanan me? Wa hudan wallazi qaddara fahada, wa hudan kuma shari'a ne. Sannan a cikin irin wal muhsanatu izu na 52 suratul nisa'i sura 4, ita kuma dai kan aya ta 26 sai Allah yake cewa yuridu Allahu li yubayyana lakum, sai yake wa yahdiyakum, shi burin Allah ya shiryar da ku. Kamar yadda ya ga Adamu cewa qul habitu minha jami'a fa imma ya'tinakum minni me hudan. A cikin Ma'ida ita kuma sura 5 aya 15 ya ce qad ja'akum, ya zo muku min Allahi nurun wa kitabun mubin, wani haske wato littafi mabayyani ya zo muku. Ba mu san hasken ba, sai fassara da ya ce littafi ne mai haskaka bayyana ne, sai ce ya hadi, aya 16, ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Sannan wa yahdihim fa wa yukhriju min zulumati ila an-nur bi izni wa yahdihim fa ya hadi bihi Allahu, Allah da wannan hasken wanda littafi ne bayananne shine Qur'ani, shine Allah ya hadi yake shi da manita ba ridwanin subul salam, ya hadi wa yukhrijuhum min zulumati ila nur, shi ma bi izini, amma wa yahdihi mu ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da su. Kenan me ya zo daga wurin Allah? Alhidaya, shiriya. An gane ko? Yace a cikin Yunusa, innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, Allah yana shiryar da su da imanin da suka yi, yahdihim. An gane ko? Ulaika allazina hadahumullahu, wannan sun yi waɗanda Allah ya shiryar da shi. Laisa alayka hudahum walakin Allah wa ko Allah shine ke shiryawa, ihdina siratal mustaqim ko Yau haza hudan.
Kuma ga haza huda.
Saboda haka mun ji wallazi kaddara da ya kaddara fahada, Allah sai imi sai ishiryar. To a ƙarƙashin shiryarwar wasu suke ɓata. To idan ka ɓata, ɓatan ma aikin Allah ne, amma kai za ka zaɓa wa kanka kana so Allah ya ɓatar da kai, sai ya ɓatar da kai. To amma dai shiriya ita ce take zuwa da gurin Allah, ɓata da gurin ne. Amma Allah na shiryawa yana ɓatarwa. Wa Allah yake shiryawa man ya sha'u, wanda yake so a shiryar da shi. Wa Allah yake ɓatarwa man ya sha'u, mai son a ɓatar da shi. Fassara wannan tana suratul shura a isin kafhanin sura 42 aya 13. Ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Cewa me? Ana qimu ad-din wa la tatafarraqu fihi kabura alal mushrikeena ma tad'uhum ilayhi. Suna hada Allah da wani abun ya musu nauyi da kuke cewa su bari. Allahu yajtabi ilaihi man yasha'u. Ta fuskar shiriya fa wa yahdi ilaihi man yunibu. To kaji yadda abun yake. To mun ji kaddara fa hada. To gaba fa.
والذي أخرج مرأى.
Wallazi Allah shine wanda akhrajal mar'a. Akhraja Allah shine wanda ya fitar. Karaja ya fita.
Kai da kanka in ka fita daga nan gurin yanzu sai a ce kai din karaja, ka fita kai da kanka. Karaja bi nafsi, karaja huwa, shi ya fita. To amma idan ba kai ne ka fita din ba, kana ciki, amma sai ka kori wani yaro kace ya fita, sai ya ce akrajahu, ya fitar da shi. Kama akrajaka rabbuka min baitika bil haqi wa inna kathiran minan nasi lakarihuna. An gane ko? Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum. Allah ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku. An gane ko? A aya ta 21 a cikin suratul Baqara, bayan ya shimfiɗa mai kyau da yake mana haiwan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna, ko sai ke nuna mana dalilan da yasa ba za mu haɗa shi, da ya ce ba ya san mu haɗa shi da kowa. Yace huwal lazi, Allah fa shine wanda ja'ala lakumul arda firasha, aikin sa ne wannan. Wa sama'a fa bina'a, shi ma aikin sa ne. Wa anzala minas sama'i ma'an, sai ya ce mi fa akraja bihi minas samarati. Fa akraja shine wallazi akraja, Allah shine wanda akraja ya fitar da almar'a gurin kiwo, burtali. Domin ya faɗa a cikin suratul Dahi, ya ce kulu war'au an'amakum, ku ci ku kiwanta kuma ku kiwata dabbobin. Ya ce a wannan zi'ati wal arda ba'da zalika da haha, ƙasa bayan ya gama sama ya shimfiɗa ta sai cura ita kuma nan duniya ƙasa. Wal arda ba'da zalika da haha, sai ce to akhraja minha, wanda zi akhraja al-mar'a, akhraja minha, daga ƙasar Allah ya fitar da ma'aha ruwanta da me wa mar'aha da makiyaya da ake zuwa ake mar'a, wallazi akhraja al-mar'a, akhraja minha ma'aha wa mar'aha. An gane ko? To mu je gaba kuma. Sai ce
فجعله غثاء أهوى.
Faja'alahu, wannan makiyayan na dabbobin da ya fitar muku, ku je ku ci, ku ciyar da dabbobinku, ku kiwata dabbobinku. Faja'alahu, kuma sai Allah ya mayar da wannan abincin dabbobin ko wannan almar'a burtali ko makiyayan, sai mayar da shi gusa'an, ko gusa'an ma'ana haba'an mansura, gusa'an sai mai da shi wato abin da ya riɓe ko ilalace. Ahawa abin da ya duhu, akan ce baki ko baka, asalin abin ba baki kawai kin ko baka, abu yayi baki amma bakin ya karkata zuwa ga kore. Yanzu idan ka ɗauki ganyen masara, an shuka masara, sai ka tsinko ganyenta, sai ka zo ka samu ganyen dirmi ko ceɗiya, da dirmi da ceɗiya in ko gansu, in ka haɗa su duka koraye ne, amma ya kalar su take? Kuna yi bambanci? Subhanallah, ya kawai ba taushi da kauri ba a ido, yaya kalar su take a ido?
Tsakanin jirgi da
Ya kaga sai ga ganyen na masara ko yaɗiya, sai ga kore ne amma mai haske, amma ganyen bishiyar ɗinya da ganyen bishiyar dirimi da ceɗiya kore ne, amma koren yayi baki, kore ne mai duhu. To irin wannan duhun abu da yana kore shar, yayi duhu, yayi baki baki, still dai kore ne, ba wai koma baki kamar wannan wayar ba.
Kamar dai masarar da taki ita ma.
Yaha, to yayi duhu shine sai Allah ya faja Allahu gusa ahawa. An ce ahawa abu yayi baki amma kore ne, yayi baki, Wato ya zama kore baki irin bakin irin na kore. An gane? To gaba kuma fa.
Sanuqri'uka fala tansa.
Sa nuqri'uka, sa nuqri'uka. Ka san muna yara haka muke sannu ƙuri'uka. Ni na ɗauka Hausa ce sannu, sannu ƙuri'uka. Ka kula sa daban, nuqri'uka, sa nuqri'uka, sa da sannu nan gaba kaɗan shine sa nuqri'uka, za mu karantar da kai. Sai Allah ce falatansa, ba za ka manta ba. Ka ji wani irin abu ƙarara, sannu ƙuri'uka. Ka tambayi duk malaman nan namu, ka ce da Allah wannan ayar, a iya wannan ayar akwai malami, akwai almajiri da kuma abun karantarwa. Me ake karantarwa a wannan ayar? Alƙur'ani ne ko? Waye malamin? Waye ɗalibin? To kaga ashe annabi Muhammadu kai tsaye Allah ne malamin sa. Sanuquri uka falatansa. Kan yusi ba kowa tsakanin sanuquri uka falatansa. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba. Wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Kaji mata irin wannan abu. Wa nunazzilu min al-qur'an wa awhayna fakun bainahum bima anzala Allah. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Kai Ar-Rahmanu to shine allama me al-Qur'ana. Wa allamnahu min ladunna ilma. Shi Allah din wa allamaka, shi da kansa wa allamaka ma lam takun ta'lam. Annabi Yusufa Allah da kansa ya ce wa yu'allimuka, aya 6, wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil ahadith, sura 12 aya 6. Ba da tsakiya, ba da tsakiya. Shi Allah da kansa shi yake koya annabawansa littafin shi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, aya ta 16 a sura 75. Inna alaina jam'ahu kuma wa qur'ana, mu tattara shi mu karanta maka, wannan aikin mu ne. Haka Allah ya ce. Fa iza qara'anahu, in wani bai gane ba, yayin da muka karanta maka, fattabi qur'anahu, ka bi karatu kawai yadda ka san ana darasu. Kuma sannan summa inna alaina bayanuhu, bayanin ma mu zami ba kowa ne ba, kai ba, ba kai ba. Sura 75 aya 16 zuwa 19. To duk su ne in ka tattara za su fassara maka wannan cewa eh lalle sani ƙuri uka Allah ne ikura annabi Qur'ani, shi suka masa kuma ya fahimtar da shi, shi kuma yake falatin sa, kuma ba za ka manta ba. To akwai hadisai da dama, na ta karanta muku wasu a cikin hadisan al-gharaniq, gharaniq al-ula ko an ka duba sura ta 20 dahe a ƙarƙashin aya ta 52 sun kawo waɗannan hadisi. Sannan gurare da dama in ka zo falaki da nasi dalilin saukar su, sihiri aka yi wa annabi ya kama shi ya fita daga cikin haicinsa. Kaga dan wannan lokacin ya fita daga cikin haicinsa, ai ka yi san me yake ba. Kaga da wannan lokacin kenan falatan sa bata aiki ba, ko ba ka ba ne ba? To shi Allah ya ce sani ƙuri uka mu za mu karantar da kai, kuma falatan sa ba za ka manta ba. In ka neman alaran man alaran momi, to annabi Muhammad shi ba shakku a tsaye da shi, a gurin sa aka samu Qur'ani. To gaba kuma fa.
إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Allah ya ce illa ma sha Allah. Illa ɗin nan da Hausa ita ce ake cewa sai dai a wani gurin, amma ba irin nan ba. Domin illa ma sha Allah sai ka ce sai dai abin da Allah ya so. Exceptions ne irin zaka ware. Eh to Allah ya ce kaza da kaza amma banda kaza. An gane? A cikin suratul An'ami ya faɗi irin wannan zancen aya ta 128 da ya ce wa yawma yashuruhum jami'a ya ma'asharal jinni qad istaksartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana allazi ajjalta lana. Qala naru masawakum, ice wuta ita ce makomarku, kuma khalidina fiha, za ku dawwama a cikin wutan nan illa masha Allah. Sai me? Sai abin da Allah ya so. Wato za ku dawwama a ciki zuwa dan wani lokaci da Allah ya so. An ware kenan akwai masha Allah wanda ba za ku dawwama a ciki ba. Ba haka ba ne. Wato za ku dawwama a cikin wutan nan illa sai fa abin da masha Allah, abin da Allah ya so. To me Allah ya so din? Ku dawwama. Kenan sai dai wannan abin da Allah ya nufa na za ku dawwama, to shine kawai zai ta faruwa. Ma'ana ba za a cece, ba za ku fita ba. Eh, ba za ku fita ba, ba za ku cika ba, ba za a cece ku ba. Ka za ku dawwama a wuta. To ce kuma illa masha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama. Yanzu tunda ya ga dama ya ce za ku dawwama a ciki, to wannan abin da ya ga daman sai dai shine kadai zai tabbata. Ba wani ya zo ya fitar da ku ba, ku ba ku fitar da kanku ba, ba za a bi ma sha a wani mutum ba ko ma sha a ku, a'a sai ma sha Allah. Ra'ayin Allah a nan gurin shi da abu dole na me harijina na dawo shine ma'anar illa din.
Na dawama.
In kace illa din sai dai, to sai dai din, sai dai din, amma me ma sha Allah ce kawai za ta tabbata, ba ma sha a kowa.
Na dawama. Dan ba fita.
Eh wallahi kuwa. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, kama sai ce illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakasartu min al-khairi wa ma masani su. Annabi a ce da su la amliku, ni ban mallakawa li nafsi kaina nafa'an wani amfani wala darra ko cutarwa, ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya zo. Kenan abin da Allah ya so shi yake tabbata. Kenan ma sha Allah kana, abin da Allah ya so to shi ne yake tabbata. Sannan qul la amliku li nafsi darran, shi kuma wannan wala nafa'a, shi wancan Arafi ce aya 188, ita kuma wannan kuma aya ta 49 a cikin Musa. Wancan nafa'an wala darra, wannan kuma darran wala nafa'a. Kul annabi ka ce la amliku li nafsi, ban mallaka wa kaina darran larura, ban cutar da kaina, wala nafa'an ko amfani. Ina karanta wani article na wani kirista ya ce Yusuf, ya ce ya za ka riƙa bin gaibi? Yace musulmin nan ba sa karanta littafin su da kyau. Ya za ka riƙa bin gaibi, gaibi uncertainty, abin da ba tabbas. Yace Yesu Almasihu ya ce, ya kawo ayoyin Bible, ya ce I am the way, ni ne hanya, ba kuma wanda ya isa je gurin uba sai ta hanya. Yace to ni ne hanya, ta ciki na kaɗai za a iya zuwa a gane Allah, a je gun Allah, babu kuma wata hanya in ba ta ni ba. Yace wannan ba tabbas ba ne. Sai kun ga haka shi ya faɗa da kansa. Yace amma annabin musulmi Allah ne ma isa shi ya faɗa cewa ba ma mu ba da muke so ya taimake mu mu shiga aljanna, shi kansa bai iya amfana kansa. Sai zaka kama gaibu wanda shi ba zai iya ceton kansa ba kuma ka ce cece shi kansa bai da tabbas cewa ya ce kai ni ba wa ma adadi ma yafi alubi wala bikum, ni a ƙarshen lamarin ma ban ma san me za a ji ba. Yace to kun ji tsayar ko. Na karanta article, na yi reply, ban ƙara samu ma, na yi reply wajen shafi 4 zan tura masa insha Allah. Yace menene walla amliku li nafsi daran wala nafa. Allah ya ce annabi ya ce da su ni ban mallaka wa kaina cutarwa ko amfani illa masha Allah, sai dai me abin da Allah ya so shi yake tabbata. In kun gana amfana wa kaina kenan haka Allah iso, Allah ne ishiri haka cikin masha Allah ce take aiki. Li kulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Sai a suratu Hudin kuma ita sura 11 daidai kan aya ta 107 da ya ce abin nan yauma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni. Idan basifar ranar lahira ta zo ba wata numfashi ko rai da za ta iya magana sai da izinin Allah. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Daga cikin mutane rabuwa za a yi. Shaqiyyun a samu wanda suka yi shakawa rashin arziki yan wuta kenan. Wa sa'idun akwai wanda kuma su sun samu nasara, wato masu arzikin ranar lahira. Sai ce to fa ammal ladina shaqu, su wanda suke matsiyatan lahira, kafin nari suna cikin wutar, lahum fiha suna da a cikin wutar zafirun wa shahiqu, ihu da shiƙa, ihu ƙara a cikin wutar jahannama, ga zafi ga ƙara.
Sai ce khalidina fiha, za su dawwama permanently dindindin a cikin ta. Ma damatis samawati wal ardu, mutukar dawwama samai da ƙasa. To kaga kenan idan yanzu wannan sama da ƙasan sun shekara biliyan 100, nan gaba kuma za su yi biliyan 100, kaga shekara biliyan 200 ko? Suna da ƙarshe ko ba su da ƙarshe? Idan sama un faɗarat ko? To dawwamar da ƴan wuta za su yi a wuta, an ji wani ma shi ma yace iya dawwamar da ƴan wuta za su yi iya ta ma damatis samawati wal ardi. In shekara biliyan nawa ne ma dai akwai ranar ƙarewa. Ita kanta za a kai ranar da wutar gaba ɗaya za ta zama babu ita. Ɗan wuta in aka sa shi a wuta iya dawwamar da zai iya dawwamar sammai da ƙasa shi. Daidai lokacin da sammai da ƙasa suka ragargaje, ita ma wutar za ta daina gaba ɗaya ma. Wallahi ya zama in an saka wutar ma ba za ta yi ba. Ya ce masu jayayya. Kuma ya karanta aya ta ga wata aljanna ita ma haka take aiko. Wanda za su dawoma aljanna ma ita ma ma damar ta samatu wal ardi. Da haka a ƙarshen al'amari dai za a koma kawai ba wuta ba aljanna. Amma da su to ba ni'imar ciki ba azabar ciki. Tunda iya dawoma da za a wuta da iya dawoma da za a aljanna iya dawoma ce ta ma damar ta samatu wal ardi. Aya 107 zuwa 109 a cikin suratul Hud. To da ke shi Ƙur'ani ya zo ne ya tar da yaren Larabci da Larabawa ko? Sai ike musu magana da irin filosofi na yarensu, irin tsarin yarensu. Yanzu da Ƙur'ani da Hausa ta Kano, Hausa Kano isauka. To sai kaji an ce a irin wannan ayon to ‘yan wuta za su dawwama ba za su fita ba sai ran da jaki ya ƙaho. Ko? Idan aka faɗi haka to kaga wanda bai san Hausa ba zai ce okay, shi ma ba za a daɗe ba. Duk ranar da jaki ya fara fitar da ƙaho, to irin wannan ranar ce ya mutu. Wato kawai abin yana da limitation. Dawwama a cikin wuta tana da iyaka. Ko? Tunda ya ce to bai san kuma cewa sai zo ya tambayi Bahaushe. Bahaushe idan ka ce abu zai za a yi, ka tabbatar ka ce wallahi tallahi za a yi abin, amma sai ka ce sai ranar da jaki ya ƙaho. Ya wace rana ce? Yana kai shekara nawa? Yana kai kwana nawa kafin jaki ya ƙaho? Yana yin wata nawa? Na dai san ɗan akuya bunsuru in aka haife shi baya wuce shekara ɗaya. Ina zai shekara ɗaya ma? Wata ɗaya ma ƙaho zai fara yin ƙaho. To da Allah shi jaki ya ƙahonsa kwana nawa ne? Kaga Bahaushe ya ce no, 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 no. Ai abin da muke nufi da Hausa in muka ce sai ran da jaki ya ƙaho, muna nufin abin ba zai taɓa yiwa ba. Haka ne? Shi ma Balarabe haka. In ya ce maka ma damatin samatu wal ardu, a gurin Balarabe tunda Qur'anin bai zo ba lokacin ya gaya musu idan sama'un fadarat, su ba san sama za a rushe ta ba, bai san da sama da ƙasa za a gargara su ba. A iya gane wasu haka iyaye da kakanni suka taso su ga saman nan a dawwame haka kowa isa ta kuma haka za a batta ba ranar tashin ta sama da ƙasa. Saboda shi sa a yaran su suka ƙirƙiri irin wannan karin maganar in za su nuna abin da ba zai taɓa yiwuwa ba sai su ce to ma da mata samatul ard. An gane ko? To mu kuma Allah bai ma banu ba da ya ce ma da mata kalina fiya ma da mata samatul ard, sai ya ce illa ma sha'a rabbuka fa inna rabbaka fa'alun lima yuridu. Sannan aya ta 108 ya ce wa ammal ladina su'idu su kuma fa fil jannati khalidina fiha, su ma sai ya ce ma da mata samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ata'an ghayra majzuz. An gane ko? To shine kaji. Sanin ƙuri'uka falatansa, Allah ce da annabi za mu karantar da kai ba za ka manta ba illa ma sha Allahu, sai dai abin da Allah iso. Wato yadda Allah iso cewa falatansa ɗin nan to shine zai tattabbata cewa ba za ka manta ba. Annabi ba zai yi annabi ya manta da Qur'ani ba, bai manta ba, bai manta ba, zai manta ba. Innahu lalle shi Allah ya alamul jahra wa ma yakhfa, shine san abin da yake a bayyane da abin da yake buya kuma. To mu je.
ونيسرك لليسرى.
Wani yassiruka, wani yassiruka, lalle za mu sauƙaƙa maka kai annabi, wani yassiruka za mu sauƙaƙa maka komai ya koma lil yusra. Dama fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra.
To Allah ya ce zai sauƙaƙa wa annabi zuwa ga komai nasa zai sauƙi. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihil muttaqina ko wa tunzira bihi qauman ludda, aya 98, suratul Maryam. To gaba fa.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Fa zakir, annabi i wa'azi. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin ko fa zakir bil qur'ani man yakafu wa'id. Fa zakir bihi an tubsala nafsun. Kai wa'azi. Fa zakir inna ma anta mudhakkirun, saboda lasta alaihim bi musaitir illa man to kai wa'azi, kai wa'azi, kai wa'azi annabi. A nan gurin sai ya ce fa zakir, kai wa'azi da sharadi, inna fa'ati dhikra, in wa'azin zai amfani wanda ke so. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya rahmana bil ghaibi fa bashiru bi azabin alim, bi magfiratin, fa bashiru bi magfiratin wa ajrin karim. Kenan wanda yake so, wanda yake ƙauna, mai son Qur'ani, shi ake gaya mawa Qur'ani. Annabi kai wa'azi, amma fa inna fa'ati dhikra. Saboda me? Saboda su innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk ɗaya ne. Kafiri ko ka ja aya ko baka ja ba, duk ɗaya ne, shi dai ba zai imani. Wa sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Wa zaka wa'azi? Inna ma tunziru man ittaba dhikra. Isa wa idza ja'aka alladhina yu'minu bi ayatina fa qul salamun alaikum. Kuma su imani sun zo gurin ka. Shi annabi sai ka nuna masa kana so, kai ke so, sai ya gaya maka ka zo gidansa ka koya. A wasa wata walla an ja'ahul a'ma fa ma man ja'aka yasa huwa ya kasha. Fa in ja'uka fa kun bainahum aw arid an, ko ba ka ba? To kai wa'azi inda za ta yi amfani. Kenan ashe akwai gurare da yawa waɗanda Allah ya tabbatar da in kai wa'azin Qur'ani ba zai amfani ba, ko a wannan ayar. To in dai akwai inda ba zai amfani ba, wannan ayar ta hana ka yin wa'azi a gurin. Fa zakir, annabi kai wa'azi, amma akwai sharadi, in lalle sai fa idan na fa'atin zikira wa'azin zai amfani. Ka gane wa'azin bai shiga, ko ka zo kana ta wa'azi sai aka haka ga ya bango, wai irin mu ba da mu kake maka ba. Ko ka zo kana jan aya kawai ce arma yana magana da kai shi ba kawai kawai da kai ai da wani ma kake shi ba da shi kake ba. Me za ka matsa? Ko ka rataye gafaka kawai ka je kasuwa, mutane suna harkar su kana tsine musu albarka, ba daidai ba ne. To fa zakir inna fati dhikra, mun ji annabi ya wa'azi in zai amfani, kuma Allah ya faɗi da mai annabi zai wa'azi. Fa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'id, aya 45 a sura 50. Annabi ya wa'azi da qur'ani, shi ma nan sai ya ce man yakhafu wa'id, wanda ke tsoron azaba ta shi zaka yi wa'azi da qur'ani. Kenan dai inna fati dhikra din ko. To gaba kuma fa.
سيذكر من يخشى.
Sayadhakkaru man yakhsha. Kaji Allah ya ce in kai wa'azin a irin wannan, sayadhakkaru, zai wa'azantu. Lalle Allah ya baka tabbacin zai wa'azantu shiwa man yakhsha, wanda yake tsoron Allah. Dama ai inna ma tunziru man yattaba zikra, ya ce kuma wa khashiyar rahmana da gaibi. To dan haka sayadhakkaru man yakhsha, mai tsoron Allah din ana jan aya zai ta riƙa ratsa jikinsa kuma zai wa'azantu da ita. To shegen fa.
ويتجنبها الأشقى.
Allah shiƙa, marashin arziki. Wa ya tajannabuha, zai nisance ta, ita mai ita wa'azin. Ya marashin arziki wanda ya asara duniya da lahira, shi ana wa'azin ba zai nesan nesa zai. To kaga sai ce al-ashqa, dama ya faɗi irin wannan a wallahi ya ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa allazi kazzaba wa tawalla. Sai kuma ya ce wasa yujannabu hal atqa, nan kuma wa yatajannabu hal ashqa. Waccan da ke wuta ce laza, sai Allah ya ce wa yatajannabuha a can waye al'atika, wanda zai nisanci ita wannan wutar al'atika, mutumin kirki mai biyu Allah biyayya. Nan kuma da ke wa'azi ne da zai kai ka zuwa ga aljanna, sai ce wa yatajannabu hal ashqa. Shaqi marashin arziki shine zai, mutumin banza wanda bai Allah biyayya shine zai nisanci irin wa'azin. Da haka In ka kunna kasa ɗin karatun Qur'ani, kai mutum kawai ya ta ya sa takalmin sai ya fita. Ayya, a shiga. Domin wa'azin Qur'ani wa yatajannabuha wa al-ashqa. Marashin arziki ne shine wanda bai wato yake nisanta. Ko an sa lasu ya ji an ya ji ana tala ce haka ne me za a yi ce wallahi ce mutanen ne kawai zai bar unguwar. To kaga wa yatajannabu al-ashqa. Malam Abdurrauf Sa'adu a Kano driver ne na fasinja, ya ɗebi fasinjoji zai je menene birnin kudu sara balbal can gabas ɗin. Sai saka saɗin karatu. Da an fara hira da suka ɗan fita daga gari haka suka hau hanya sai kunna kasa. Shiru shiru tun ana ji a sai kowa ya tsit, ba wanda ke magana, duk masu surutu suka shiru har suka je sara. Suka je sara ya tsaya shi an sassauka shi bai fito yana cikin mota. Sai wani mutum ya fito ya zagayo sai da ya zo ya ce alga ta malam, ya ce yawa barka, ya ce idan Allah ya yarda ba zan ƙara shiga motar ka ba. Wallahi ya ɗauka ba arziki daga bai ce idan Allah ya yarda na shiga motar ka ba zan ƙara shiga motar ka ba. Ya ce na ka, ya ce kai da zaga bar can. A zo bai gane bar gaba. Ya ce to ni wani laifi ne? Sai wa ce ga mace jama'a da Allah na yi gudu. Sai wani ya ce kawai da Allah mana ka sa mana wani wa'azi na wani ɗan iskan malami kawai. A kuma gurin wani kuma shi fasinja ne, ashe yana ba ana sauke masa kaya. Ya zo ya ce da Allah wani malami ne wannan? Ya ce wallahi wani malami. Ya ce da Allah ina zan samu irin wannan karatun. Sai zara memory, ya ce kaga memory ne. Ya ce to a taimaka min Allah a tura min karatu. Ya ce in gana baka. Ya ce Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Kaga ga sayan zakaru man ya sha ga wata jadda mal ashka. To da haka tunda har ka san gidan gida biyu ne a nan da can lahira, me ɓacin ranka in mutum ya ƙi bin Qur'ani? Kuma me abun an kaga an ce kar a je gurin, duk ba wani abu ne ai. Ai wai ta jannabu hashi take aiki. To za a fassara mana shi wancan sai zakaru man yaka sha an tsaya a gurin. Amma da ke al'ashiqa ana buƙata a yi mana mu gane filla filla, ice wai ta jannabu al'ashiqa waye shi?
Allazi yasla naral kubra.
Allazi shi al'ashiqa. Allazi shine wanda yasla zai shiga annara wuta al-kubra mafi girma. Wutar da tafi kowace girma ita ce ta waɗanda ana karatun Ƙur'ani suke guduwa. Wai ta jannabuwa. To Allah ya matsalar in ana karatu haka kawai kamar mutum ya ɗan duba agogo ya ka yana so ita tashi yana jin kunya, can sai ɗau waya ɗan lallaɓa ya ce hello, eh to ga nan ga nan. Allazi ne tasallaluna min kulli wasa. Shi ma wai ta jannabuwa ne. Dan ba Qur'anin aka ce an gudawa ba, a ca aka yi annabi fa zakir kai wa'azi. To yanzu gashi ana wa'azin Qur'ani, Allah ya ce sai zakaru man yakhsha. In ana wa'azin Qur'ani wa yatajannabu al-ashqa wa yatajannabuha al-ashqa. Shi wa'azin Qur'ani wanda yake nisan da gurin al-ashqa. Ka san dalili? Wannan littafin ga wanda ya gane shi ya fahimci me kashi duniya, wallahi baka da wani abu duk duniyan nan da lahira da ita ce wannan littafin. Idan har ya zanto cewa idan kai shiru ka nutsu a cikin littafin nan, in za a yi awa 2 ana karatun nan, akwai wani minti ƙwaya ɗaya wanda a wannan mintin zaka gane wata gaba ƙwaya ɗaya tak a littafin wata da baka santa ba. Wato ka iya barin duk abin da zaka yi a duniya ka saurari wannan minti ɗin ya fi maka alheri. To amma bari ka ji Allah zai warware duk, zai tona asirin. Da ya ce zai shiga wuta mafi girma, sannan me?
Summa la yamutu fiha wa la yahya.
Summa sannan la yamutu fiha. In ya shiga cikin wutar mafi girma la ya mutu, ba zai mutu ba fiha a ciki, wala ya ba zai rayu ba. Ba rayuwa mai kyau ba mutuwa. Ana an cikin masifa da wahala. Aha.
Qad aflaha man tazakka.
Kada hakika aflaha ya ci nasara. Qad aflaha almu'minuna. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
To kada hakika Allah ya ci nasara man tazakka, wanda ya tsarkaka. Sannan
وذكر اسم ربه فصلى.
Wa zakarasma, dama mun fara da sabbih isma, to zama wa zakarasma, ya ambaci sunan rabbihi mai renansa Allah, fasalla. Wannan ya bamba, wannan ita ce babbar ansa ga irin ƴan uwa waɗanda in sun yi alwala yadda Allah ya ce, in suka miƙe tsaye Allahu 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 za su ta cewa. Kaji shi Allah ya ce ba haka ake ba. In sallah za a yi, wa zakara, ya ambaci isma rabbihi, sunan Allah da farko fa, sannan kuma sallah ya sallah. Ashe sallar daban, ambatan sunan Allah daban. Haka in kai miƙe zai kai ta ambatan sunan Allah in sau 100 kai sujada ka tashi ba kai sallah ba. Kai me? Ka ambaci sunan Allah. Shi ku ambatan sunan Allah yinsa ake yayin yin sallah. Kamar da in za a karanta Qur'ani ya ce Bismillahir rahmanir rahim a ci gaba a karatu, ko kuma Bismillahir rahmanir rahim a yanka dabba, ko Bismillahir rahmanir rahim a bismillahir majraha wa mursaha, ko Bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Haka yake. Ambatan sunan Allah an ambata ne wato bi da ismi sunan Allah Allah da sunan Allah Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai tausayi. Full stop. Ita bismillah fassara ta ita kadai, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai tausayi, sai ka shiru. To me kamar kuna zaune ne kawai a cikin anan ɗin nan, kawai sai in shigo, ina shigowa ba zan magana da ku ba, sai kuka tsit kuna kallo, sai na ce kuka kura min ido, sai na ce da jan biro, kawai sai na fita. Me kenan? Ka gani ko da jan biro aka yi, ko na ce da dogon rawani kore mai tsada, sai na fita. Sai ka ce to da dogon rawani kore mai tsada aka yi, ko magana ta bada ma'ana? Da aka Bismillahir rahmanir rahim ita kadai me ma'ana ta? Da sunan Allah mai rahama mai jin kai aka yi ne. Ka gani ba? To da haka shi isa shi balarabe yake cewa laula taqdiri wa tahzif, da ba dan kaddarawa da gogewa ba, lasara al-himaru arifan bin nahwi, da jaki, dabbar gida jaki, da ya zama gogaggen malamin nahawu. To abin da ke hana mutane su iya nahawu, at-taqdir wa tahzif, sanin sirrin yaran, ina ne ake kaddarawa, ina ne ake gogewa. Wasu ku za su gane, wasu kuma sai a hankali je nan gaba kaɗan. Bari in ba ku misali ɗaya na gogewa da Hausa. Bello, tashi daga nan, tashi ka fita. Bello bai tashi ba. Bello ka tashi nace ka bar ɗakin nan. Bello bai tashi ba. Kaga in ka kuskure na zo wannan gurin sai kai shiru. Wallahi Bello ka gane me kake nufi, amma ba zai iya ƙara samun yanzu dai, wataƙila za ku iya gane zuciyata. In ka kuskure na zo wannan gurin, ƙara samu. Za ka gane kuranka, kai kuma ƙara samu.
Aka ci duka.
Ko kuma ranka zai ɓaci, ko kuma duk abin da ka ƙarasa wanda iya yaren zai iya ƙarasawa. To kaga kenan wannan zaka kaddara abin da ni na goge. Ya kamata in faɗi ƙarashin, amma da ke wanda iya yaren ya san yaren zai iya ganewa kawai. An gane wannan? Allah ya ce walau yaral ladzina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha ba ƙarshe. Walau yaral ladzina, inda a ce, to inda a ce din, to me zai faru? An gane? To haka shi ma an kazo kace Bismillahir rahmanir rahim, da ke ita bismillah ana yin ta ne yayin yin wani aiki. To wannan aikin da ba a faɗa ba shine yanzu idan na kalli man Nasiru na ce kawai, na ce ƙom, ga kukuna da yawa, amma na kalle na ce tashi, wai zai tashi? Man Nasiru zai tashi? Man Rabi zai tashi a lokacin? Me yasa?
Amma ai ban ce Malam Nasiru ka tashi ba, kawai ca ne tashi. Ashe kallonsa da nake yi shi ma magana ce. Ashe kallon da nake shi ke fasar cewa Malam Nasiru tashi. To wanda isan yaren ne zai kaddara haka. Ni na goge sunan, na mai shida aiki, shine kallonsa da ni. Zo, wanda ka ce wa zo, ka kalle shi, shi kaɗai ne zai zo. Saboda me? Ka ce kenan wane zo, kallonsa da kai tana fassara ka faɗi sunan nashi. To shine in ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka kama yin sallah, ka kama roƙon Allah. Ashe kenan da sunan Allah mai rahama mai tausayi kake yin wannan roƙon. Bismillahir rahmanir rahim, ka kama karatun Qur'ani. Da sunan Allah mai rahama mai tausayi ka kama yin wannan karatun Qur'ani. Aka danna dabba, kace Bismillahir rahmanir rahim ka yanka. Ma'ana da sunan Allah mai rahama mai tausayi nake yanka wannan dabba.
Aikin shi ne yanka.
Haka ne. Ashe ƙarashin aikin, ƙarashin zancen da aka ce da sunan Allah me aka yi ko me za a yi, a aikace za a ga abu, ba a rubuce ba. An gane?
Na'am.
Eh.
Ya yi ne kuke yana yi ne?
A'a, ai da ke fi'ili madi yakan zo a sigar mustaqbali. Ka gane? Ai da ke a haɗe suke, ita faɗin atsafi ce. Shi sa wa zakara ɗin ya zama shi ma madi ya yi. Wa zakara ya ambata. Isma rabbi, sunan mai rininsa. Ai asalin mazancan kad aflaha, ya ma ci nasara. Yanzu labari ake ba mu na wani ɗan aljanna. To dan me, dan mi koyi da shi? To wai wannan ɗan aljannan Allah ya ce a'a, kad ai haƙiƙa wannan aflaha ya riga ya ci nasara. Me yayi? Man tazakka, wanda ya tsarkaka. Allah ya aka yi? Sai ce wa zakara, kuma ya ambaci isma rabbi, sunan mai renansa. Kaga a da kenan ya ambata. Fasalla, sai yayi sallah. Kaga yayi ne, sai da yayi ambatan sannan yayi sallar. Haka ta hukunta cewa aflaha, ya ci nasara. Kenan za ashe ni ma yau in ina son in ci nasara, to me zan yi? In tsarkaka. To ta ya zan in tsarkaka? In ambaci sunan Allah sannan in yi sallah. Labarin ya zo a matsayin an yi, amma umarni ne. An gane? Akwai irinsu da yawa, za ga abu ya zo bai ma zo ba kwata-kwata, amma za a faɗe shi a matsayin an yi shi. Iqtarabati sa'atu. Iqtarabat. Me kenan iqtarabat? Ta kusa. As-sa'atu, alƙiyama ta kusa. To tunda ta kusa, ta zo a ayar ai bata zo ba kenan, ta dai kusa. Wan shaqqal qamaru, in shaqqa ya riga ya tsage shi kuma wata. To ya tsage yanzu, amma kaga an yi ne, amma ana nufin za a yi.
Can wasiƙar da zai kafa.
Yawa, wasiƙan lazina kafaru, wasiƙa an riga an raka su. To fa ko tashi alƙiyama ba yi ba. Kaji ma wa qalat ulahum li ukrahum. Qalat me kenan?
Ta ce.
Ba za ta ce ba. To kuma fa ba a yi tashin kiyama ma balle. Sannan ga waccan ayar, a anta qulta lin nasi takizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Yaushe za a yi wannan?
Ranar kiyama.
To gashi kuma ai har amma domin asalin zancen ma iz qala Allah, yayin da Allah qala zai faɗa ne? Ya riga ya faɗa. Yace ya Isa, kai Isa. To ai sai gobe kiyama ne Allah zai ga Annabi Isa wannan ko? To amma kuma bari ka ji akwai gurin da zai zo da shi a matsayin sai nan gaba. Yau mai jama'u Allahu rusula fa yaqulu, sai ce bi kaga yau mai yajma'u, ranar da Allah yake tattarawa, kaga ba tattara din ba kenan. Fa yaqulu, sai ya ce, kaga ba a ce ba din kenan. Ma za a waje to qalu la ilma lana. Amma a wannan sai a ce amma yi ata amrullahi fala tasajilu, ya riga ma ya zo. Ka gane ma rabi? To shine sai ce wa zakara isma rabbihi fa salla. Ku kula da gurin da kyau. Ya ambaci sunan Allah mai renansa fa salla, ya salla.
Ayyukan biyu ne. Ambatan sunan Allah ake in za a yi sallah, ambatan sunan Allah ake in za a yi karatun Qur'ani, ambatan sunan Allah ake in za a yanka dabba. An gane? To mu je.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Sai Allah ya ce bal tusiruna hayatad dunya. Wani malami ya ce yayi almajansa su daina bal sun yi. To ga bala Qur'ani. Bal. Wala wala. Kuma daga sai ya ce wallahi bal ka tana an faɗe ta.
To da wani yare kenan?
Tusiruna hayatad dunya. Bal. Yace ana cewa ba ta ba Qur'ani gashi nan. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrik wala yartaba allazina wala yartaba taba tabar raham. To bal Allah ya ce bari wannan nan ce. Ka san me yake jawowa? Sayazakkaru man yakhsha. To ba shi ba. Wa yatajannabu hal ashqa, wanda yake nisantar wa'azin Qur'ani. Allazi yasla naral kubra. To uthiruna hayatad dunya. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya. Kuna fifita rayuwar duniya. Rayuwar duniya takan zama kuna bata priority, kuna ɗaga ta akan sauran abin da ya shafi rayuwar lahira. Wato kai za ka yi wa kanka assessment, kai kaɗai kai wa kanka hisabi, ka ishi kanka wa'azi, ka ishi kai wa kanka gyara, ka gano ciwonka kuma ka samu maganin matsalarka. Cewa wai kai ta fuskar wuta da aljanna ɗan tsakiya ne kai, ko ka fi ɗan karkata ga aljanna, aljanna aikin wutan kaɗan ne, ko kuma ka fi karkata zuwa ga wutan, ko a wuta kake tsandam. Kai za ka yi kanka haka. Balil insanu ala nafsihi basira. Kai da kanka ka auna kanka ka gani. Sai ka duba ka ga da safe ayyukan da kake yi, wanne ne na lahira, wanne ne na duniya, wanne ife yawa. Haka da rana, haka da yamma, haka da daddare. Kai ɗauki samfur na wuni ɗaya tak, wuni ɗaya tak za ka iya ba kanka ansa. Wunin ma ɗauki na yau, yau ɗin ma zuwa daidai yanzu, daga tashinka daga bacci da safe zuwa yanzu, ɗauki wunin yau zuwa makaranta. To daga tashinka daga bacci zuwa yanzu, tsakaninka da Allah, sai ka tuna ka buɗe zuciyarka dukkan ayyukan da kai tun da ka tashi zuwa yau, kai wa kanka adalci, ka raba su biyu, wanne ne na duniya, wanne ne na lahira. A iya wuni yau, da ka tashi ka fara ne brush, sannan ne sallah ne, yawwa Allah, daga nan fa sai na karya. Sai me? Sai na ce a kai mun ruwan wanka, sai ni wanka, sai na tafi ofis, sai kaza. To me aka yi ofis din? Sai aka, ko kuma na tafi gona, ko na tafi kasuwa. To me aka yi? Sai aka yi kaza, sai na yi kaza. Duk abubuwan da ka faɗa da bakinka a yau, a wunin yau, daga tashin ka daga bacci zuwa yanzu ka zo makaranta, in zaka iya tuno duk maganganun da kai, auna su biyu, waɗanne ne na Allah, waɗanne ne na naka, waɗanne ne waɗanda lalle Allah kai wa, wallahi tallahi na Allah ne, da kai ba musulmi ne ba za ka yi su ba, tsaban musulunci ne sa ka yi su. Kar ka haɗa min da abubuwan da Kirista ma yana yi, wanda bai da addini ma yana yi. Dan ka ci abinci to matsalar ka ce wannan ko ta Allah? In ka ce ta Allah ce, kenan kafin ka musulunta baka cin abinci, sai da ka musulunta kai wa Allah aiki kake cin abinci, ba wannan matsalar ka ce. Iya abin da da kai ba musulmi ba ne ba za ka yi ba, Qur'ani ne isa ka yi, isa kake yi, bauta ce ta Allah. Abu nawa kai yau? Ragowar na wanda ba ruwan Allah a ciki, matsalar ka ce ko ta wani naka na waje. A nan zaka gane kawai waye kai, ina ka tunkara. Wallahi ne ke gama gaskiya. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya. Ci a ku da magana ta gaskiya kawai, ku bar wannan zance. Ku tu'siruna, kuna fifita al-hayata ad-dunya. Yanzu ya rage naka ka nuna ma Allah cewa eh, wannan ayar Allah da ka faɗa ku, wallahi bana ciki, ni ba da ni yake ba da ni take. Amma kan ka gaya wa Allah, gamsar da kanka tukun cewa bana cikin wanda za a ce wai ko a rayuwata na fi son duniya, bana ciki. Gamsar da kanka. Ayyukan da wannan maganganun ka na fatar baki ka auna a yau, to a yau din kuma auna kuma ayyukanka. Duk abin da ayyukan ma raba su biyu ko da ba su gaɓoɓi, me da me hannunka ya aikata a wunin yau, Duk abin da hannunka ka san ya aikata, raba su biyu, wanne ne na Allah, wanne ne naka? Ayyukan da idan ka yi a wunin yau, raba mana su biyu, wanne ne na Allah, wanne ne naka? Harshenka, ayyukan da yi a wunin yau, wanne ne na Allah, wanne ne naka? Ta kaga ɗaya kenan. Shi da ita ce ɗaya kenan. Sai kuma me? Ka yi tasbihin da ba yankewa ɗaya. Baka manta ba, ka yi ta shaƙar iska da ba ta yankewa, ita ma taka ce ai, ba ta Allah ba. Ya gani? So haka za ka yi ta aunawa. Wato duka wannan kun san amfaninsa, ka ƙara zaburar da kanka, ka ƙara gyarawa, ka ƙara matsawa kusa da Allah. Eh, wannan karatun duka ba yana cewa kar ka je neman abinci, kar ka sabga rayuwar duniya ba. But kar ka yadda ta ɗauke maka hankali ga dahir ɗin can wallahi. Ka rayu rayuwar duniya, duk abin da rayuwar duniya ta tanada ka yi, amma ya kasance kana yin sa in accordance with abin da Allah ya ce, kana yin sa bisa lura da la'akari da mai Allah ya ce. Ita kanta rayuwar duniyar matsalolin ka ne ba na Allah ba, to ka riƙa yin su amma bisa ma'auni na Qur'ani. Eh, a rayuwar duniya, eh, Allah ya ce in ci kaza, bai hana ba. Da haka kawai ni ra'ayina ne, son zuciya ta ce yau in ci dan wake da manja. Yawwa, ra'ayinka ne wannan, in ka ci baka da lada ko tunda ba addinin musulunci ba ne. To gurin cin dan wake da manja, tun duk da buƙatar ka ce, to auna da Qur'ani. A ciki din ba alfahari ko da Allah ya hana, babu almubazzaranci ko da Allah ya hana. A ciki ai dama ita dukiyar da zaka ci dan waken ai ka tsarkake ta, ka fitar da hakkin Allah ko ba kaza. Duk abin da zaka yi na ra'ayin naka ka riƙa yi kana haska tocila. Qur'ani ya zama shine tocila. Aikin ka ne amma haska Qur'ani a ciki ce to ina ne inda ya kamata a dan zazzare, nan bai dace ba, Qur'ani ya hana can, ya hana can, ka ware sai ka ce ba da haka ba ce kar ka rayuwar duniya ba. Komai na rayuwar duniya a yi mana. Ha? Yau Allah ya ce a aure ba, kuma ya ce mata fitina ne, kuma shi ya ce a aure. Ya ce fitina ne, kuma ya ce a haife su. Ko dukiya fitina ce, kuma ya ce a nemi kuɗin. Sai da su ma za a gina addini. Saboda duka rayuwar ba abin da za a ce ba ka fasa. Amma a riƙa yin ta bisa gwargwadon mai Allah ya shimfiɗa. Kada ka yadda wato rayuwar duniya ta rinjaye ka, ta zamanto ta ɗara rayuwar lahira. Shin a zuciyarka kana yawan yin tunani, kai shiru kai tunani, ko yau ka yi tunanuka da yawa, ƙwaƙwalwarka mai ta tuno a yau, in ka tuna duk abubuwan da ƙwaƙwalwarka ta tuno sai ka ga waɗanne ne na Allah, waɗanne ne naka. Ala bi zikrillahi ya ce ta duma innal qulub. Zukata suna nutsuwa ne da me? Da ambatan Allah, tuna Allah. Wato kasance Allah ya mamaye zuciya. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. To
Wal akhiratu khairun wa abqa.
Wal akhiratu, Allah ya ce ita ko lahira khairun, ita tafi alkhairi wa abqa, dan ita ce wata ƙariya. Wato nan kamar Allah yana gaya waɗanda suke fifita rayuwar duniya ce, wayo irin wato abin akwai rashin sani a harkar su, ba su san lahira ba ne. Yace wal akhiratu, lahira khairun, ita tafi alkhairi wa abqa, ita ce wacce ba ta karewa. Abqa wato abin da bai da ƙarshe. Wa ma inda Allah ba, abin da ke gurin ku yanfadu yana karewa. Yanfadu lanafidal baharu nafadat ma nafidat kalimatullah. Saboda ma indakum, abin da ke gurin ku yanfadu yana karewa. Wa ma inda Allah ku baqin, shine wal akhiratu khairun wa abqa wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Dan ya ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuqu wal aqibatu littaqwa. Saboda kyakkyawan ƙarshe ne. To ka cewa wa abqa ɗin nan shi ya fassara waccan illa ma sha Allah nan da muke ta karantuwa da. To mu je gaba malam.
Inna hadha lafi suhufil ula.
Inna lalle haza, wannan zancen da kuka ji duka, la tabbas fi yana cikin as-suhufil ula, yana cikin littattafan farko. Akwai littattafai da suka zo kafin Qur'ani, ba shine littafi na farko da ya zo daga Allah ba. Akwai wasu littattafai da suka zo kamar me?
Suhufi Ibrahim wa Musa.
Suhufi Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim wa Musa da Annabi Musa. A nan gurin shi suhufi Ibrahim ba sunan littafi ba ne. Da aka zo su malaman suna cewa Akwai Alqur'ani, akwai Attaura, akwai Linjila, akwai Zabura, ga Suhufi Ibrahim. No. In dai sunaye ne na littattafan da Allah ya saukar guda uku. Ya ce wa'adan alai haƙan fit taurati wal injili wal, su ke nan littattafan da Allah ya faɗi sunansu. Ba me? Ba tabutu. Tabutu box kenan, tabut akwati kenan. Wallahi tabutu ba littafi ne. Tabut akwati. Da wa?
Zabura.
Zabura. Ayin kace zabura, kamar kace book, littafi. Ka gani? Wato da Qur'ani da Linjila da Attaura dukkan su zabura ne. Na ce zabura littafi. Kamar kace wa atayna Dauda kitaban. Mun ba Dauda wani littafi. Shine wa atayna Dauda zaburan. Mun bai Dauda wani littafi. Fi zuburi. Ai ya ce zuburi. Ja'uhum rusulun bil bayyinati wa bi zuburi ko wal kitabil munir. Ma'aikansu sun je musu da hujjoji bayanannu, wa bi zuburi jam'in zabura. Sun je musu da me? Da zaburori. Kenan sun je musu da littattafai. Kowanne annabi ya je da littafi. Sai fasara ma me az-zubur, sai ce wal kitabil munir, wato littafi mai haskaka hanya. Kamar Qur'ani zabura ne, littafi ne mai haskaka hanya. Wa atana Dawuda zabura, mun bai Dawuda littafi. Saraka littafin da Allah zaka sufi, kamar ka ce shi ma littafi. Rasulun min Allah ya talu suhufan mudahara. Annan ma wannan Qur'ani shi ma sufi ne. Yana karanta littafi mai tsarki. Pages, shafi shafi ga sunan takardu ne. Sai saka ce wato littafin Ibrahim. To idan waccan fasara ta samu waɗancan malaman gaskiya ce, Suhufi Ibrahim sunan littafin Annabi Ibrahim kenan. To ai kuma sai ta ce Suhufi Ibrahim wa menene?
Musa.
Da Musa. To ashe Musa ba a Taura aka bashi ba, Suhufi Musa aka bashi. A gani? Ashe wato Suhufi Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim, akwai wannan zancen na cewa bal tu'siruna hayatud dunya. Akwai shi a cikin littafin Annabi Ibrahim. Sannan kuma wa Musa, akwai shi kuma a Suhufi Musa, wato a Taura. Akwai shi a cikin littafin Annabi Musa cewa bal tu'siruna hayatud dunya, ita ko wal akhiratu khairun wa abqa. Sannan sukan yi wani wayo su malaman namu. In ka matsa musu akan su kawo maka raka'o'in sallah a cikin Qur'ani, tunda sun ce ba za a bi komai sai Qur'ani. Sai su ce to shi Annabi Muhammadu ce aka yi koyi da annabawan da, kuma annabawan da sun yi sallah, kuma ka yadda akwai littattafan annabawan da. To wallahi tallahi inda za a ɗauko littafin Annabi Ibrahim mai suna Sufi Ibrahim, sai an ga raka'o'in nan. To mu duk ba wannan ce matsalar mu ba. Da kace wallahi da za a ɗauko da za a gani, ba fa ja muka mun yadda. To yanzu ni ina da matsala ne, shi isa ban iya karantawa a Suhufi Ibrahim ba. Kai a ina ka samu Suhufi Ibrahim din ka buɗe ka karanto? Sai ce to Allah ce inna haza lafi suhufi Musa. Amin, inna haza lafi suhufi ula. Wai ai shi wannan Qur'anin gaba ɗayan sa a cukan lafi suhufi ula yana cikin littafin farko. Wanne ne wannan littafin? Suhufi Ibrahim. Duk abin da ke cikin Qur'ani, gaba ɗaya Qur'anin ma daga cikin Suhufi Ibrahim aka ciro shi. Da alga a cikin littafin Annabi Ibrahim babu labarin Zaidu ya saki mata Annabi Muhammad ya aura. Ko akwai?
Babu.
Babu. Ka gani ko? A cikin littafin Annabi Ibrahim ba za ka sami labarin abubuwan da suka zo daga bayan Annabi Ibrahim. Amma akwai labaran abubuwan da suka zo daga gabansa. A taƙaice ma. Ita ayar fa zancen bal tu'siru na layatar duniya take yi. Ta ce wal akhiratu khairun wa abqa. To wannan sai ce inna haza. Wannan abin da aka faɗa. Lafi sufil ula. Sufi Ibrahim wa Musa. Wannan yana cikin. Ai kafin Annabi Ibrahim, bayan Annabi Ibrahim aka yi sai Annabi Musa. Yanzu ka ce duk wannan labarin su Fir'auna, an je ruwa, an tsallaka teku, an daki, an halakar da Fir'auna a ruwa, duka akwai shi a cikin littafin Annabi Ibrahim? Ai babu shi. Sufi Ibrahim wa Musa. To mun kammala ita wannan karatun ko na suratul Lail. Allah ya kai mu karatun gaba sai mu tashi a halace hadisi ga shi. To salam.